'Yan ƙananan sana'o'in nan da yawa a ƙoƙari ake a karya su, ba ɗaga su ake ƙoƙari a yi ba. Mutum zai taho da tabar makaba yana talla, ka ɗauko wani tabar makaban ka ce nawa, ya ce maka ₦1,000, sai ka ce 600 ne. Yayi yayi yayi, wallahi ka ƙi ƙara kawai. In ka sai da haka ka sai da, in ka sai da kawai kan baka wuri. Abin da ya kamata, wanda har ya ɗaga wannan tabar makaban ya ce maka ₦1,000, idan so na zama samu ka bashi 5,000, gobe zai ƙaro jarin tabarman ne. Wallahi tallahi, ka taimaka ma mai ƙanƙanuwar sana'a yafi ka taimaka ma wanda ke yawo yana cewa a bashi haka kawai a bashi. Shi wannan ya mai da abin sana'a ne, shi kuma wannan idan ka taimaka masa zai ƙara haɓaka jarinsa har ya taimaka ma wani. Amma ina amfani, ina fa'ida ka zo wajen mai mangwaro alaji ka yi ta juyawa kana cewa ya rage maka, akan me? Me zai rage ma? Kai ba za ka tausaya masa ba? Duka jarin mangwaron baki ɗaya yana nan aljihunka, kuma wannan bai ishe ka ce fa ne aljihun naka bai ishe ka ce fa ne ba, amma wai ka zo kana ciniki mangwaro kana cewa ya rage maka. Wani irin imani gare ka? Wani irin tausayi gare ka don girman Allah? Mu riƙa kula da abubuwan nan fa. Mutum ya taho da guga yana tallar guga, alaji guga wannan taka sai ka karya shi. Muhuci sai ka karya mutum, ko goro ko na mai kama da haka. Haba dan uwa, irin masu ƙananan sana'o'in ne ya kamata don Allah mu riƙa kallon su da ido na daraja, mu riƙa kimanta su, ba wulakantattu ba ne. Kai da kake da jarin miliyan 1, shi wannan da ya zo da jarin ₦5,000, 5,000 mana, to duka dama mahicin nawa ne? Wani basilla yake talla, amma so kake sai ka karya shi, kai baka ƙi baka kyauta ba. Don Allah mu riƙa fahimtar Alƙur'ani, mu riƙa gane ƙa'idoji da sharuɗan da za su taimaka mana, mu taimaka ma kanmu da kanmu. Idan ba a gina waɗannan masu ƙananan sana'o'in, yaushe za su girma? Allahumma amin ya rabbal alamin. Wallahi ko wannan matsalan. Wallahi wani lokaci idan wani babba na ciniki da wani ƙaramin, wallahi har kunya nake ji. Na rantse da Allah abin sai bani kunya, ya bani tausayi. Dole dole sai ka murƙushe shi, kai ya ɗaga ya kamo ka. Ko ka san cewa, ko ka san cewa, ko ka san cewa wannan da ka taimaka ma wan ba zai manta da kai ba? Allah ma da ya ce ka taimaka masa ba zai manta da kai ba? Ko ka riƙe da wannan? Kana ba da sadaka, wannan da ka kira mai dankalin nan za ka siya ka ba da sadaka, in ka siya dankalin shi ma ka ‘yan masa ko ita ma ka bata. An sa zai ci alaji. Abincin da ka siya kake rabawa sadaka, wannan da ka sai abincin wajenta ita ma ce ne ɗauki kwano guda, ko ka ce kai ma ɗauki kwano guda ka ci, zai fa'idantu. Amma malam ka tara waɗanda kawai shi kenan aikin su kawai su wajen wani a tattara, wani a tattara, in baka ba su wasu zage ka. Kuma su ne waɗanda kake ganin su kaɗai kamata ka taimaka ma, ba su kaɗai ba ne wallahi.